Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa, kashi na 39 na marubuciya Amira Adam. Nan MC ya ƙara cewa Allah sarki amarya, ita ma ta ce ba za a bar ta a baya ba. Kai da ganin waɗannan manyan matan ka san akwai ƙauna da zumunci mai ƙarfi a tsakaninsu. Wannan kirari da MC yake yi ya ja hankulan mutane da dama, hakan ya sa wasu daga cikin 'yan biki suka fara matsowa cikin fili kamar almara. Jafar na kai idonsa wajen Auta, karab suka sauka kan Uwani. Nan ya ji wani ƙirjinsa ya buga, kansa tamkar an kwaɗa masa guduma. Uwani jin bayanta ya gaji ya sa ta ɗago za ta bar cikin filin, idanunta suka sauka a kan Jafar. Kusan mutuwar tsaye ta yi, ƙirjinta ya shiga bugawa da ƙarfi. Auta ce ta lura da halin da take ciki, ganin Jafar ya sa ta saki ajiyar zuciya cikin farin ciki, don dama abin da take jira kenan. Ganin Jafar ya tsaya cak ya sa Safina ta waiga tana faɗin, "Baby, mu ƙarasa mana." Da mamaki take bin sa da kallo, tana juyawa tana kallon wajen da yake kallo. Jikin Uwani banda karkarwa babu abin da yake yi. Cikin hanzari ta bi ta cikin ruruwar mutane ta fice daga cikin filin, kai tsaye ɗakin da suka ajiye kyaututtuka ta faɗa, tana jin zuciyarta na wani irin harbawa. Kamar zautacciya haka Jafar ya fusge hannunsa daga riƙon da Safina ta yi masa yana faɗin, "Jidda." Nan Safina ta yi tana mamaki tana bin sa da kallo, ganin ya shiga cikin fili a haukace yana dube-dube da sunan da yake ambata. Cike da tsananin tausayi Auta ta bi shi da kallo har ya ƙarasa cikin filin. Da yake MC ya daɗa ware wani kiɗan isa, Jafar ya ja hannun Auta can gefe, jikinsa na rawa ya furta, "Ina Jidda take?" Auta kamar ta yi masa bayanin Uwani, sai kuma ta tuna alkawarin da suka yi mata. "Ban san inda ta yi ba, amma tana cikin wajen nan ya Jafar." "Amma kin san ta zo wajen nan shi baki sanar da ni ba?" Jafar ya tambaya a zafafe. "Zuwanta kenan yaya Jafar." "Rufe mani baki," Jafar ya katse ta zafafe yana ci gaba da dube-dube a haukace. Da ido Auta ta bi shi da kallo, ganin ba shi da niyyar dawowa wajenta ya sa ta koma kujerar da aka tanada domin ta ta zauna a sanyaye. Da yake securities ɗin da ke gadin ɗakin da aka ajiye gift sun gane Uwani ya sa ba su dakatar da ita ba, don kusan ita ta ba da umarnin duk yadda za a ajiye kayan ba tare da an hargitsa wasu ba. Uwani na shiga ɗakin ta turo ƙofa ta jingina da jikin ƙofar, hawaye na bin fuskarta. Kuka take sosai saboda yadda zuciyarta ke yi mata, duk yadda ta so dakatar da zubar hawayenta abin ya ci tura. Sai da ta ci kuka mai isarta sannan ta warware ɗaurin ɗankwalin da aka yi mata, ta yafa mayafinta har za ta fita ta ɗauko waya ta kira anti. Sai da ta katse har sau biyu sannan anti ta ɗauka. Sanar da ita wajen da take ta yi, babu jimawa anti ta ƙarasa. Ganin yanayin Uwani ya sanyaya mata jiki, don tun barin Uwani daga wajen bata lura da halin da daga wajen ta lura da halin da Jafar yake ciki, wanda hakan ne ya sa ta fahimci ya yi tozali da Uwani. "Anti, ki bani mukullin sashen ki zan wuce gida," Uwani ta furta murya a dashe. "Ba zan bari ki tafi ke kaɗai ba, ki bari zan je na damƙawa Shukura komai, tun da dama an kusa tashi, sai na dawo mu wuce gida." "Anti, ba na son ya Jafar ya sake ganina ne." Da kallon tausayi ta bi Uwani ta ce, "Uwani, mijinki yana son ki, yana ƙaunar ki. Da za ki ga irin abin da yake yi a wajen can sai ki matuƙar tausaya mishi. Ko kaɗan kada ki ƙullace shi ko ki ga laifinsa. Abin da nake so da ke, ki ci gaba da addu'a." Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata, musamman ma da ta tuna yadda Jafar ya saki Safina a gaba.
Ya sako yadda Jafar ya sako Safina a gaba suna tafiye suna sakin murmushi. Haba anti, ta ya za ki ce yaya Jafar yana sona bayan ya samu wata ya manta da ni? Wani ta raya a ranta. Kamar anti ta san abin da yake cikin zuciyar Uwani ta furta. Don Jafar ya auri wata matar ba shi ne yake nuni da cewa ya daina son ki ba. Kamar yadda kike matarsa haka ita ma Safina matarsa ce. Ki ci gaba da addu'a Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alheri. Wani abu mai nauyi ya sake danne zuciyar Uwani ta amsa wa anti sannan ta fice daga ɗakin. Haka Jafar ya gama karaɗe cikin hall ɗin da neman Uwani amma bai ganta ba. Hakan ne ya sa ya nufi wajen da Dada ke zaune cikin wani irin yanayi ya ce mata, "Dada, ina Jidda take?" Da mamaki Dada ta dube shi da ta ɗan yamutsa fuska ta ce, "Wace ce kuma haka?" Jafar ya haɗe fuska ya ce, "Matata nake nufi, tana ina?" Baki ya sake Dada ta ce, "To yaushe kuma matar so ta zama Jidda? Wa take da suna? Safiya take ko Safiya?" Wani nake tambaya, wallahi ganin idona na ganta. Sai a lokacin Dada ta gane wacce yake nufi, ta yamutsa fuska ta ce, "Wani sabon munafurcin ka kullo Jafaru da ka sauya Uwani suna zuwa Jidda? Yo to don ka ganta shi ne me? Saboda kai ta ƙi zuwa bikin 'yar uwarta ne?" Takaici ya sake mamaye Jafar ganin idanun mutane ya fara dawowa kansa a lokacin Safina ta ƙarasa wajen cike da damuwa ta ce, "Baby, lafiya? Wai me kake yi haka ne?" Jafar ya saki tsaki ya bar Safina da ke tsaye sororo. Dada ta riƙe haɓa jin sunan da Safina ta kira Jafar da shi. Kai idan kana duniya za ka ga lalata iri-iri, banda dai ɗaurewa iskanci, wai Jafaru ake cewa baby, garsami ƙato da zai iya zubar da masa biyar a filin dambe. Allah ya sawwaƙe wa lalacewar zamani. Safina da ta kai wuya don haka ta wuce fu ta bar wajen ba tare da ta tanka wa Dada ba. Tun da anti ta fita ba ta samu da ta gama sallamar mutane ba sai gab da za a tashi daga hall ɗin sai da ta damƙa wa Shukura abin da ya kamata sannan ta shiga wajen Uwani ta mata magana suka fita. A daidai kuma wannan lokacin Jafar na cikin motarsa ya ɗora kai a sitiyarin motarsa cikin damuwa da ɓacin rai. Can titi suka fita suka tari a daidaita sannan suka wuce gida. Har lokacin Uwani ba ta daina jin zuciyarta na yi mata zafi ba. Lokacin da suka koma gidan babu kowa, don haka suna zuwa sashen anti ta karɓi doguwar riga mara nauyi bayan ta yi wanka ta saka ta kwanta tana tunanin rayuwar da suka yi da Jafar a baya. Sa'an ta sun jima da dawowa sannan sauran 'yan biki su ma suka dawo har da amarya. "Maman baby, me yasa kike son azabtar da ɗan uwana? Wallahi yau duk wanda ya ga abin da ya Jafar ya dinga yi sai da ya tausaya masa. Me yasa ba za ki saurare shi ba ko da na ɗan mintuna ba ne?" Anti Auta ta furta a sanyaye. "Auta, na san waye ya Jafar, matuƙar zan tsaya saurararsa ke ma kin san ba zai taɓa bari na koma wajen innata ba. Kuma ko ƙur'ani zan haɗiya Dada ba za ta yarda da ni ba." Auta ta tafe kai cike da damuwa sannan ta furta, "Yanzu shi kenan ba za ku ci gaba da rayuwa ba? Na san abin da mami ta yi sam ba kyauta ba ne, amma nake ganin yanzu ta gane kuskurenta. Me yasa Dada ba za ta haƙura ki koma ɗakin ki ba?" Wani ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kin san an ce duk abin da babba ya hango, yaro bai isa ya hango shi ba. Addu'a kawai ita ce mafita. Kuma wallahi ban ce ki sanar masa ina nan ba." Auta ta taɓa baki ta ce, "Munafuka, munafuka, ji yadda take magana kamar gaske.
Da zan fallasa ki ai tuni a wajen nan zan faɗa masa. Tunda ni ce mutum na farko da ya fara kira. Uwani ta yi murmushi ta ce, ki taɓo mini Anti Shukura, idan za ta tafi nisan bita, yau a gidanta zan kwana. Auta ta riƙe haɓa sannan ta ce, au yau nake ganin ikon Allah, ƙiri-ƙiri mata na gudun mijinta, ai shi kenan sai ko ranka ya mu kwana a nan, na san gudun ki dai kada ya zo neman ki nan ne. Wani haka ta zauna a ɗakin anti don kada wani ya fitar da rahoton ya ganta a cikin gidan. Sai da Shukura ta zo za ta wuce gida kusan 10n dare, sannan Auta da Uwani suka silale jiki suka bi ta. Suna hanyar su ta zuwa gidan Shukura, Jafar ya sake kiran Auta yana tambayar ta Uwani, ta ce masa ita ma da ta dawo gida ba ta ganta ba. Babu yadda ya iya haka ya katse wayar a lokacin yana harabar gidan Daɗi. Bayan ya yi aike ya fi 10 a kan a gano masa Uwani a ɗakin anti. Jafar da ya rintsa ido Uwani yake gani tana sakin murmushi tana yi wa Auta leƙi. Tunani da fargabarsa a wajen da Uwani za ta kwana gashi ga dukkan alamu da ya gani cikinta ya tsufa. Ba shi ya koma gida ba sai kusan 12n dare. A lokacin da ya je Safina na zaune ta cika fam saboda tun a hall da Jafar ya fita ba ta sake ganin shi ba. Ko amsa sallamar da ya yi ba ta yi ba, yana shirin wucewa ɗaki da sauri ta sha gabansa. ‘Yar gidan uban waye ta sha gabanka da har ka diska ni kana ambatar sunanta a wajen kamu? Kai tsaye Jafar ya ce, wata mai muhimmanci ce a rayuwata. Wani ashar Safina ta kunduma za ta sha gabansa ya janye ta ta gefe ya shige ɗaki. Ɗakin da yake ajiye kayan tarkacen aikinsa ya shiga, tana shirin tura ƙofa ya ji ta ji ya saka sakata a jiki. Safina ta bugun duniya, Jafar ya banza da ita. Cike da takaici ta koma ɗaki ta faɗa kan gado ta fashe da matsanancin kuka. A ranta ta raya ne za ta je ko gidan Daɗi ko wajen dinan Auta don ta ci alwashin a wannan karan ko wace ce sai dai a yi wacce za a yi tsakaninta da ita. Washegari ne ya kama ranar dinner Auta kuma Uwani ta ƙudire a zuciyarta ba za ta je ba. Lokacin da Shukura ta shirya za ta je gida ta ce su shirya su tafi. Uwani ta ce ita ba za ta je ba, za ta yi zamanta. Shukura ba ta takura mata ba ta shirya ta fita. Wajen sallar azahar ne Auta ta dawo gidan bayan ta je ta gano yanayin decoration ɗin da aka yi ita da Madina. Yamma likis ne kuma Auta ce da ta ce wa Uwani ta shirya za su tafi wajen mai kwalliya amma fir ta ƙi yarda. Ganin da gaske Uwani ba za ta ba ya sa ta kira anti kamar za ta yi kuka ta sanar mata. Anti ce ta ce a miƙa Uwani wayar. Ai kuwa ta rufe ta da faɗa. Uwani ta tura baki gaba ta ce ni fa anti ba don komai ya sa na ce ba za ni ba don ciwo nake ji kamar ba haihuwa zan yi. Salati anti ta saki don ta gano ƙarya Uwani take yi ta ce to ki shirya idan haihuwar ta zo a hall ɗin sai na saka ki a ɗaki na karɓi haihuwar taki. Uwani ta saki murmushi don ta gane anti ta gano ta. Sai da anti ta yi wa Uwani da gaske sannan Uwani ta zumburo baki gaba suka shirya. Abokin dakta ya zo ya ɗauke su suka wuce wajen make-up. A wannan ranar wani narkeken leshi Uwani ta saka wanda aka yi mata ɗinkin doguwar riga buba. Abinka da mai jiki ga kuma cikin jikinta ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, ita kanta ta yaba da wankan da ta ɗauka, don haka Auta ta shiga zolayarta. Jafar yana daga cikin mutanen farko da suka fara zuwa hall ɗin don a wannan ranar ya ci alwashin ko sama da ƙasa za ta haɗe babu mai hana shi tafiya da matarsa.
Bayan an gama yi musu make-up, dakta ya zo da shi da abokinsa suka ɗauki Auta da ta sha doguwar riga tsadadden material, ba ƙaramin kyau ta ba. Wani kuma ta yi wa Shukura waya a kan tafi wajen make-up ɗin. Za su wuce su karɓo jakankunan gift ɗin da suka bayar. Sai kusan bayan isha'i suka ƙarasa, da yake sun tsaya ƙara wasu tarkacen kayan kyaututtukan. A lokacin da suka shiga hall ɗin ya cika da mutane sosai. Uwani na zuwa ta ji an saki waƙar Mamana, da sauri ta buɗe jaka ta fara yi wa Auta da dakta liƙi. Safina ko da ta je wajen tana lura da yanayin Jafar ofan bata ce masa ba, saboda ko da gari ya waye bata tanka masa ba. Yana zaune kamar an ce ya kalli wajen ya hango Uwani kamar dai jiya tana yi wa Auta leƙi tana ɗan jujjuyawa. Wayarta ta ji tana ƙara, da sauri ta ɗaga tana fita daga cikin filin. Muryar ƙawarsu Na'ima ta ji tana tambayar da kwatancen layin don mai adaidaita sahu ya shiga layin hall ɗin da ita bata gane ba. Fita daga cikin hall ɗin Uwani ta yi tana yi mata kwatance saboda ƙarar kiɗa. Hakan ya sa Jafar ya rufa mata baya. Can wajen gate ta tsaya sai da ta gama yi wa Na'ima kwatancen layin da za ta shigo. Waigowar da za ta yi idanunta suka sauka a kan Jafar da ke bayanta. Kallon kallo suka fara wurga juna. Lokaci ɗaya jikin Uwani ya fara karkarwa. Ta yunƙura da niyyar wucewa. Jafar ya sa hannu biyu ya riƙo ta. Iya ƙarfinsa ta faɗa jikin shi. Ɗago kan da za ta yi suka sake haɗa ido karo na biyu. Kusa lokaci ɗaya gaba ɗaya suka sauke ajiyar zuciya. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.